Sunana Abubakar Matinko Yahaya, kuma an haife ni a garin Taraba. Sannan ina zaune a garin jihar Kano kusan tsawon lokaci. Dan a nan ma na yi aure har na haifi 'ya'ya. To alhamdulillah, na tsinci kaina ne a cikin sana'ar shirye-shiryen wasan kwaikwayo tun lokacin da na kammala karatuna na secondary school. So ina gani dai abin da ya ɗan ja hankalina na shigo wannan masana'anta, galibi na sha kallon fina-finai ina ƙarami. Nakan ga fina-finai irin da dama haka na al'adun Bahaushe wanda suka jawo hankalina, nake ganin kamar akwai gudunmawa da zan iya bayarwa. Wannan shine abin da ya ja hankalina na shigo. Eh to, gaskiya abin da ya kawo ni a cikin masana'antar ba ni na kawo kaina ba. Akwai wanda nake zaune da shi, wanda shi sana'arsa ce yana ba da kayan sawa. Kuma ni abin da ya fi jawo hankalina ma shine yanayin yadda ake sa kaya ɗin. Sai nake ganin kamar akwai abubuwa na kurakurai da sauransu. Sai nake ganin akwai gudunmawa da zan bayar, sai na zo ta ɓangarensa wanda shi ne ya ɗan highlighting ɗina, ya gaggaya mun ways ɗin da zan yi na shiga. Kuma yake ce mun abin da zan yi shine da zai riƙa bani kaya ina bayarwa kamar costume design kenan. Yake bani nake ba wa stars da sauransu. Daga haka dai har na tsinci kaina a matsayin mai taimakawa mai ba da umarni. To da farko dai na fara bin sa ne ina ganin yadda yake yi. Ya ba wannan, ya ba wannan, yake nuna mun yadda ake fitar da shi continuity sheet na costume ɗin da sauransu dai. Daga haka har wata rana ya ce bari ya gwada ni, zai tura ni aiki na je da kaina. Eh, shi continuity sheet a ɓangaren kayan sawa, wani ilimi ne da masu ba da kaya suke domin su gane cewar kayan da ka yi amfani da su daga farkon fim har zuwa ƙarshensa ko kuma zuwa tsakiya, adadin sawa nawa za ka yi ko kuma sawa ɗaya za ka yi. To ana bin wannan hanyoyin ne domin a fitar da shi, sai a gane adadin kayan da actor zai sa a fim, ko in ce jarumi. Eh, gaskiya a al'adun Bahaushe na fi son al'adar Fulani. Eh to, idan aka yi maganar bikin sallah, tunda a Kano nake zaune, gaskiya babu bikin da ya fi burge ni irin bikin sallah a jihar Kano. Sannan kuma wanda ya fi burge ni shine hawan Nasarawa. Shine hawa da za ka ga kowa da kowa ya yi kwalliya, sannan za a je gidan gwamnati, za a yi abubuwa dai, za ka ga dai kowa dai irin cikin shauƙi da sauransu. To, ni dai ina yaro na mutum ne mai ƙiriniya. So amma a cikin abubuwan da suka faru da ni wanda yake abun kunya wajena wanda ba zan taɓa manta ba. To ni dai na kasance mutum ne mai fitsarin kwance, amalala kenan. So na ɗan damu gidanmu da fitsari, wani lokaci ma nakan tashi in yi a ido na biyu. So da aka gaji da ni, wata rana sai aka kira masu wasa da kura, aka ɗora ni a kai, aka shafa mun yawun kura a baki nai ta kuka, yara abokai suna ta mun dariya da sauransu. So wannan abun ya shiga zuciyata kuma ba zan taɓa manta da shi ba. So galibi mu dai a wannan masana'anta mukan yi abubuwa amma ba ma ɗaukar sa abun kunya. Da ke mu mutane ne masu sana'a wacce take mai zaman kanta, ba mu dogara da kowa ba.
So ni abun kunya ne a wajena a ganin cewar fitaccen jarumi ko kuma fitaccen mai ba da umarni ko kuma mai shiryawa, wato producer kenan, ya je gaban ɗan siyasa yana zaune gaban shi domin buƙatar abin hannunsa. Ina ganin wannan ƙalubale ne kuma abun kunya ne a cikin masana'antar mu a ce fitattun mutane suna zuwa, su da suke da sana'a wacce take da zaman kanta, kuma suna neman abun hannun ɗan siyasa. Eh, da ke ni a ƙasar Hausa nake, a kuma garin jihar Kano. Ina son shinkafa da wake, sannan kuma ina son a kayan kwaɗayi, kuma ina son wainar fulawa. Gaskiya ina da baiwa wanda ba kowa ne ya san da shi ba, amma yau zan iya faɗan shi duniya ta sani. Ina da saurin ɗaukar abu, musamman ma a lissafi. Dan namba ko guda nawa ka gaya mun, zan iya cramming in riƙe ta in dai ka faɗa sau biyu ko uku. Karin magana hali zanen dutse. Hali zanen dutse karin magana ne da yake magana akan mutane masu kyawawan ɗabi'u, waɗanda ire-iren waɗannan kyawawan ɗabi'un idan kana da su sukan jawo maka hanyar buɗewar arziki da sauran abubuwa. Dan ni kusan da shi ake shaida ta ma. In dai ka zauna da ni za ka same ni ba yabon kai ba, akwai abubuwa dai da ɗan adam ba za ka samu a ce he is 100% ba, amma dai Alhamdulillahi akwai hali mai kyau. Alhamdulillah, ni a iya daɗewa da na yi, ko in ce a ɗan ƙaramin daɗewa da na yi a cikin masana'antar Kannywood, akwai challenges da yawa waɗanda ina ganin yau idan Allah ya bani dama ko a gwamnatance ko a cikin masana'antar, ina ganin zan iya magance su. Misali kamar shigowar mutane cikin masana'antar mu, duk da masana'anta ce da ba a shigowa da certificate na makaranta, wato shaidar kammala karatu. So ina ganin muna da yawan mutane da ba su da karatu, wasu ba su da tarbiyya daga gidajensu, kuma suna amfani da masana'antar mu domin zuwa su ci gaba da yin wannan ɗabi'u nasu na rashin tarbiyya. So ni idan na samu dama a cikin masana'antar, ina ganin zan yi magani ko zan rage wannan tuttuɗowar mutane cikinmu anyhow haka. Ka ga mutum ko ta yaya, wani sata yake, wani kaza ne, wani kaza ne, duk dai da ɗabi'u marasa kyau sun shigo cikinmu. Kuma waɗannan hanyoyi su ake bi domin a yi mana kuɗin goro, a ce mutane ne marasa ɗabi'a masu kyau, mutane ne marasa kamun kai da sauransu. To galibi dai mu ba mutane ne masu wannan ba, amma yawan shigowar mutane cikinmu waɗanda ba mu san halayensu ba da suke da shi, shi yake ja mana wannan. So da yayin da aka ce na samu dama, ina ganin zan iya magance wannan matsalolin.